Hanzala yana kwance tare da matarsa, suna lulluɓe a mayafi, tana rungume da shi, suna kwanciya ta aure. Ya ji ana shela cewa manzan Allah yana kira a shirya a fita za a je jihadi. Hanzala ya ce, amarya sake ni. Ta ce mene ne? Ce ki sake ni dai. Na ce. Ta sake shi, sai sauko da kan gado. Lafiya? Ya ce baki ji ana maganar jihadi ba? An kai ne sai ka ƙara bargo ka ce to Allah ya kama da safe ma bincika mu je yadda abin yake. Nan take fito ya ɗauki jallabiya ya sa, ko wanka bai ba. Aka kuma ranka ya da shi. An je fagen daga, nan Allah ya azurta shi da shahada. Sai ga wani abu ya faru, Annabi Muhammad sallallahu alaihi sai ga mala'iku sun sauko sun ɗauki gawar Hanzala suna mata wanka. Manzon Allah ya ce ga wani abin ban mamaki, a dukkan shahidai da muke da su mala'iku ba su yi wa kowa wanka ba sai Hanzala. Ga mala'iku na wanke gawar Hanzala, me ke faruwa? Ana da manzon Allah ya ce a nemo iyalinsa. Ya mijinki yake rayuwa? Na ga wani bakon abu a fagen daga bayan ya samu shahada, kan a filin shahadar a nan mala'iku suka sauko suna mashi wanka. Matar ta ce ya Rasulullah, a lokacin muna kwance tare da shi kwanciyar aure, aka sanar da zuwa jihadi, ya sauko kan gado ya sa rigar sai fita bai wanka ba. Allah ya ce to manzo Allah ya ce to mala'iku ne suka zo su yi wa Hanzala wankan janaba kamin a kai shi aljanna. Sahabbai kenan, saboda sun san wannan shi ne abin da zai me, shi ne abin da zai rayar da su. Allah ka gafarta mana.